أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Jiya an yi bayanin annabawa da wannan sura ta ɗan tsokaci a kansu, musamman shi annabi Nuhu da aka fara da shi, daga baya kuma aka yi magana Annabi Ibrahim da sauransu dai, har inda shi Annabi Ibrahim ya yi hijira daga Iraq ya je inda ya je, kuma Allah yake cewa mun mai baiwa da Ishaq da Yaƙub, kuma babbar baiwar da aka yi masa aka sa annabawa a cikin zuriyarsa da annabtaka duka baki ɗaya, da duk littattafan da aka saukar duka baki ɗaya, da Taureta da Injila da Zabura da Alƙur'ani, dukkan sa zuriyan Annabi Ibrahim ne Allah subhanahu wata'ala ya ba. Duka annabawan nan tun daga Annabi Adamu zuwa annabi Nuhu, to in ka ebe annabi Nuhu, to dukkan zuriyan duk wani annabi da ya zo to cikin zuriyan Annabi Ibrahim yake alaihi salam, har aka ja ayoyi wanda suke cikin suratul an'ami wa min zuriyatihi, ga sanan dai har aka yi da baki ɗaya. To shi Annabi Ibrahim, saboda Allah ya ce wa izibtale Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atamahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya ce mun jarraba Annabi Ibrahim, da ya ci jarabawa muka sanya shi shine shugaba. Kuma gashi nan dai jiya an yi bayani cewa kowane ma'abuta addini suna ganin cewa su suna cikin addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam, kuma suna yaba masa. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake shi manzon Allah shine cikamakin annabawa duka baki ɗaya. In Annabi Ibrahim Allah ya sa annabawa a cikin tsatsansa, dukkan annabin da Allah zai aiko tun daga Annabi Ibrahim ɗin har zuwa ƙarshen duniya, cikin annabawan da Allah zai aiko dukkan su ‘ya'yan Annabi Ibrahim ne. To shi kuma manzon Allah sallama sai Allah ya masa baiwa, duk wani shahararren waliyi ko shahararren wani malami to cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, musamman zuriyar nan ta Sayyidina Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, jikokin shugaban Fatima radiyallahu anha. Duk wani wanda zaka ji ya ansa sunan shi cikin bayan Allah, to zaka samu yana cikin zuriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ka a tashi lahira a ga Annabi Ibrahim da 'ya'ya annabawa, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da shi annabi ne na ƙarshe, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatimin nabiyina, shi shine cikamakin annabawa duka baki ɗaya. To bai kama sai Allah ya mai baiwa shi ma duk wani babban malami da wani babban wali da wani babban kudubi, to in yana cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kamar radda muka yi bayani a radda muka yi suratul Qasas farkonta, an faɗi cewa mafi yawan lokaci su zuriyar Sayyidina Ali ba su samu mulki ba, sai ayan Abbas suka samu mulki. To su sai Allah ya juya musu sai ba su mulki na haƙiƙa na baɗini, wanda kowa ƙarƙashin su yake, wanda ya yi mulkin na zahiri. A shi na cewa kulli mulukil ardi namat uyunuhu fa haza ka mulkul la yubahu bi dirhami. A gaya masarakunan duniya idanunsu sun yi bacci Ga mulkin da ba a saye da kuɗi, su mulkin su ba a saye da kuɗi, su ke da mulki latifi babu ƙahar ciki. Eh, to saboda haka a wannan mulkin ya fi kowane. Dan yanzu duk inda ka je, duk ƙasar da ka je, za ka tadda mulkin irin su daga cikin su, ana yi masu biyayya, ba ɗan sanda, ba soja, ba kowa, amma su ke mulki. Haka zuriyar manzon Allah take sallallahu alaihi wasallama, musamman wanda yake cewa shi manzon Allah, kowane annabi Allah ya sa zuriyar shi cikin tsatson shi, shi ko sai Allah ya sa zuriyar shi cikin tsatson Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To saboda haka yadda Allah ya ma annabi baiwa, Annabi Ibrahim da baiwa annabawa, to shi ma manzon Allah, Allah ya mai baiwa da zuriyar shi. Radda in an tashi ranar alkiyama aka ga sun taho, sai sauran annabawa su ce wai an ce shi manzon Allah ba wani annabi bayan shi, eh ba wani annabi bayan shi. To wannan wanda muka gani, wannan malamin, wannan mutumin da muka ga, to shi wani annabi ne? An ce sai ai malam wane ne, Shehu wane ne, shi ne tare da zuriyar shi dan tare jama'ar sa. Allah na cewa yawma da kullu unasin bi imamihim, radda za mu kira kowa da shugabansu. Saboda haka yanzu musamman aka tado Maulana Shehu Tijjani, aka ga irin mutanen da ke tare da shi, da irin Sidi Abdulkadir, aka ga irin mutanen da ke tare da su, kai kaga za a yi mamakin irin wanda suke jagoranta. Saboda haka sai Allah ya ba su mulki na ɓoye wanda ya yi mulkin na bayyane, wanda mulkin ma na bayyane ba ya sai da wancan mulkin nasu, kamar yadda dai aka yi bayani yanzu. To saboda haka shi Annabi Ibrahim Allah ya ce wa ja'alna fi zuriyatihi nubu'ata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati min salihin. To sai annabi kuma wanda wannan sura ta ci gaba da gaya mana cewa Luda, shi ma tana Annabi Ludu, ka ambaci Annabi Ludu, iz qala liqaumi, yayin da ya ce ma mutanen shi, shi Annabi Ludu, lata innakum latatunna alfahisha, ku kuna zai kema alfasha, alfashar da suke zai ba da ita, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, wani ɗaya daga cikin talikai bai riga ku yin wannan fasikanci ba. Shi fasikancin qaumu Ludin da mutane da aljannu ba wanda ya shi, sai dai su suka fara. An ce su ma shaidan ya zo koya masu, ya ce ga yadda za su riƙa yi, suka riƙa yi. Kuma da suka gama aka halakar da su, ba ƙara yi ba, sai wannan al'umma ta ƙarshen zamani ita ce aka ce za ta ci gaba da yin wannan fasikanci. A yannakum, yanzu ku latatu da rijala, ku zai kema mazaje, ku riƙa zai kema mazaje, wa taqada una sabila, kuma kuna dace hanya, kuna yanke hanya, ga luwaɗi, ga fashi da makami, a ga mutum a kama shi da tsiya, sai an yi fasikanci da shi, kuma bayan an yi fasikanci da shi duk kayan da yake da shi a ƙwaci. Tariqul marati, hanya ta shuɗewa, hanyar garin sai a satara hanya. Bifi irikum da aikata ku wannan alfasha, da manyan murrubikum, ya da wanda suka wuce daga gare ku, fatarakan nas salama marra bikum, sai mutane suka bar shuɗewa daga hanyar tasu.
بفعلكم الفاحشة.
Duk wanda zai tai wani gari, ga su garin su babba hanya ce, bisa hanya ce, to amma in mutum ya wuce bisa hanya sai su kama shi, sai wannan mugun aiki da shi. To dukkan mutane sai suka kaurace ma hanya baki da dama hanya in an gabata da lafiya ai sai a kauce mata. Yanzu muna da hanyoyi na cikin ƙasai wanda mutum sai ya yi shahada sannan yake bin su. To tunda ai kaga da ka san hanya in ka bi za a kama ka, ko za a yi ma fashi, ko za a yi, ba sai ka batta ba, sai ka koma wata hanya. Eh, ai doguwar hanya komin lahiyarta komin tsawonta ita ce lahiyar hanya ko? Ƙwarai ko. Wani abokin amini na Ɗahiru, shugaban majama'u, mun bi hanyar Zamfara, yake cewa ita wannan ɗawilin ce saƙilin, ita kuma wannan ko kasirin ce hakikun. Wai hanya ya maida kamar baccin nan da cikin abin ga ko? Ya ce in ka bi ta ga tsawo ga abin ga ko da saboda haka in mutum ya bi hanya ya san za ta zama matsala sai ya ƙyale ta. To su ma sai mutane suka babben hanyoyinsu saboda suna ganin abin da zai same su in sun bi hanya. Wata tuna, ko da ke an ja shi ko? Wata tuna.
وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Wata tuna kuna zai kema almunkara, aiki wanda yake abin ƙi, fi nadikun a mazauninku inda kuke zaune, to kuna zai kema abubuwan ƙi fi fahisha, cikin aikata alfashan nan.
In baƙon bai zo ba, ba a samu wanda baƙon da za a yi da shi ba, su sai su riƙa aikata su da su ya su. Kuma ba'dukum bi ba'din, sashen ku da sashe, kuma ba wani za a ɓoye ma ba, gaban kowa za su yi abin su, ba jin kunya kowa suke ba. Sai su wannan mutane suka ce fa ma kana jawaba qaumi, jawabin mutanensa bai zan ba. Kullum annabi Nuhu, Annabi Ludu yana ce musu in ba ku bari ba Allah zai aiko muku da azaba. In ana saban Allah, in Allah bai yarda da abin nan ba, ya ce a bari an ƙi bari, azabtarwa yake, ba sai an je lahira ba, tun nan duniya sai ya kawo azaba. Sai suka ce a zo musu da azabai mana. Amma kana jawaba qaumi, jawabin mutanensa bai zan ba illa an qalu tina bi azabillahi. Sai suka ce shin zo mana da azaba Allah din, in kunta mina sadiqina, in ka zam daga masu gaskiya fistike bahi zalika, cikin munana wannan aiki da suke yi. Wa innal azaba nazilin bi fa'ilihi, kuma kace wai azaba za ta sauko ga masu aikata wannan aikin, to azaba ta zo mana. In ta zo kuma sai a yi kenan, mutum ya riƙa cewa azaba ta zo. Ai kafin azaba ta zo za kai kamata yayi mutum ya ce in abin nan ba na Allah ba ne, ba na kirki ba ne, Allah ya sa ya daidaita, ba wai sai ya ce azaba ta zo ba. In azaba ta zo ai kuma ba wani abin da mutum zai aikata. Qala rabbin sirni.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
A da yake cewa bifi ilikumul fahishata biman yamurru bikum. Ila an ce kanu yajlisuna fi majalisi, sun suna zama mazaunin su, wa inda kulli rajulin minhum qas'atin, kowane cikin su yana da akushi, ma'ana ya samu wani kwano ko wani abu ya tire ya sa wasu tsakoyoyi a ciki. Fiha hasan, cikin ta wannan akushin nasa akwai tsakoyoyi.
فإذا مر بهم عابر سبيل
In ɗan hanya shine wanda hanya ta kawo ya zo ya wuce wurin su, sai su jehe shi, wanda ya jehe shi sai a jefa da wannan tsakuwa.
حذفوه. فأيهم أصابه
Kowane ɗaya ne ya dace ya samai da jihar shi,
كان أولى به.
To shi nashi ne.
فيأخذ ما معه.
Sai ya kama shi ya anshe duk kayan da yake tare da shi, kuma ya fasikanci da shi.
وينكحه. ويكرمه 3 دراهم.
Wai cikin kuɗin sai ba shi dirhami 3, shi kenan ya sallame shi. Wannan shine.
ولهم قاض بذلك.
Suna da wanda ke masu hukunci da wannan. Kuma yana daga munayen aikin da suke, suna yin rihi ba su jin kunya kowa, kuma suna kwara al'aurarsu ba su jin kowa, da wani wannan dai, da sassabta ya wandunan su haka, mutum ya sa zane amma sai ya sassabto ana ganin yawan jikin shi, kamar yadda wasu samari su sa wando amma kuma ba a sai a sako shi, yana ana ganin ma bayan mutum haka, da ana ganin duwawun shi daga baya. To duk wannan irin aiki ne fasikancin a ƙaumu Luɗin. Saboda haka bai kamata kuma mutane da fito fito ma yana daga cikin irin abin da su suka kage shi. Saboda haka ba a san mutum ya riƙa koyi da kafirai. Kullum ana so da za ka koyi, ko da kana abu ne za ka gaya ma wannan abun yana daga cikin abubuwa da waɗanda ba su da imani ke yi. To kai ke da jagora mai ɗabi'o'i kyakkyawa, su ne manzon Allah. Duk abin da za ka kai ƙoƙari ka ji shin ya manzon Allah ke yi, ya mutanen kirki ke yi. Kuma in kana so ka gane aikin da manzon Allah ke yi, dibi magada annabawan, su ne malamai. Ka lura da irin suturar da suke sawa, ka lura da irin aikin da suke yi, ka lura da abin da suke yi, to shi ne irin aikin da ya kamata ka yi, ba irin aikin da ake cewa wasu fasikai sun yi ba. Saboda ma yin aikin da suke suna Allah ya hushi da su har ya sauka masu da azaba. To kai ma ba a san kai koyi da shi. Khalifa namu man ɗaya yana cewa su kafirai baka taɓa ganin sun yi koyi da mu ba, sai dai mu mai ta ganin abin sha'awa wajen su. Yace yanzu ko da al'adance in za su yi biki, ba ka ganin su ko makana irin namu sun kira masu kiɗin dindoha da masu kiɗin kazayi, sun kira sun ce su yi masu ko. Amma mu duk wasu ɗabi'o'i nasu wajen bikinmu, wajen bikin aurenmu, aure da ake so a yi shi da al'ada kyakkyawa da biɗa albarka, saboda wuri ne inda za a gina a samu al'umma, a samu ‘ya'ya na ƙwarai. To amma sai mutum ya zo wajen auren shi sannan zai yi abin da sai Allah ya hidda albarka cikin abin. Mutum ya ɗauko ɗabi'o'i na kafirai, ɗabi'o'i wanda ba namu ba, ko wajen al'adance da addinance, amma duk sai mu yi su. Su kuma su kafiran baka taɓa ganin sun ce bari su irin ɗabi'o'i namu ba, ko su zo a yi zikiri ko a yi ishiriniya ko a yi musaffa, ba ka gani suna yi ko. Amma mu kullum namu za ka ga suna irin ɗabi'o'i na wanda ba musulmi ba wajen hidiman mu ta abubuwa na biki.
Allah shi aure ana son a yi shi ne don a samu albarka. Duk auren da za a jawo azaba Allah a ciki, a yi wani abu wanda Allah bai so ciki, alhali ko kai kayi auren nan saboda ka samu zuri'a kyawawa, ka samu zuri'a mai albarka, to bai kamata a ce cikin auren nan ba an yi wani abin da Allah bai yarda da shi ba. Saboda shi aure wani abu ne wanda ake so a gina al'umma a ciki. Kullum ce ake Allah sa albarka a ciki, sai ka ga abubuwan duk albarkan ma su ake nema a bari yanzu, sai abubuwan da ba albarka ciki su ne ake wajen sutura da wajen hidimai da wajen tarurruka da ake wajen auren. Sai ka ga duk an yi abubuwa na ɗabi'o'i na turawa ƙwarai da gaske. Saboda Allah mu ƙoƙari mu ɗauki ɗabi'o'i na addinin musulunci, muna da su, ko da al'adodinmu al'adodi ne masu kyau, in muka ɗauke su ma muka yi amfani da su ba irin na wa'anda ba musulmi ba, to ya yi kyau ƙwarai da gaske. Amma da suturan mu da ɗabi'ar mu ya kamata su zam, kaga mutum ya sa sutura. Mazala na cewa mata kasiyatin ariyatin, ga su suna da tufafi amma kuma ga su tsirara. Mace ta sanyo kaya, kai duk abin da ke ga jikinta sunan sutura kawai kamar an shafa mata fenti, sunan sutura kawai sutura, amma dai duk abin da ke jikinta tana sutura na nunawa. To kaga wannan manzo Allah sun ce ma'ilatin mumilatin, masu karkato da hankulan maza wajen su, su kuma masu karkatar da masu karkata wajen mazan. Saboda haka ga sutura kawai za ta sa mace ta jawo hankalin maza wajenta. Saboda haka irin wannan suturorin ba su da kyau. Ko da namiji ya kamata ya ɗauki ɗabi'u irin namu, ga mu da taguwa, ga mu da babban riga, ga mu da kaftani. To bai kamata ka riƙa ɗabi'u irin na mutum yana sujjada, yana jan rigar daga baya, yana rufe bayan shi, wai ka ga tsire ce shi ko shi kanshi ya san tsirara yake. Duk sanda ya sujjada sai ya ɗan jajjawo, ya ɗan jajjawo, ya ƙara rirrihewa. To ka sa taguwa mana, duk kaga sai ka huta. Kuma ɗakin Allah zaka ci gaho zuzina takum inda kullu masjidin wa kulu wa shrabu wa la tusrifu. Haka ake so in zaka tafi masallaci ka sa sutura mai kyau. An ce duk wanda sutura shi tafi ƙayatar wajen sallah to ya fi samun lada wurin sallah. Wanda ya sallah da taguwa ya fi wanda ya sallah da shat, wanda ya sallah da babbar riga ya fi wanda ya sallah da taguwa, wanda ya sallah kuma ya sa a baya da rawani, ai kaga wannan fa nema kenan ƙwarai da gaske. Saboda haka don Allah irin wannan sa riguna a sassabto su har ana ganin tsiraici mutum ɗabi'a ce ta ƙaumu luɗin, ba a san mutum ya haka ƙwarai da gaske. Kuma yake cewa yujadil, to mu je can gaba. Wata tuna fi nadi wal munkara, kuna zai kema alfasha cikin mutanen ku. Qala rabbin sirri.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Wal qala rabbin sirri, ya ce Allah ka taimake ni alal qaumil mufsidina, bisa wa'annan mutane masu banna, al'asina masu saban nan, bi itiyanin rijali, waɗanda ke zai kema mazaje. Fastajaba Allahu du'aahu, sai Allah ya karɓa addu'a sai aka taimake shi akan su. Walamma ja'at rusuluna.
ولما جاء رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Inna ahlaha. Walamma ja'a rusuluna Ibrahima, yayin da ma'aikanmu suka zo wajen Annabi Ibrahim, Allah ya aiko su su ma Annabi Ibrahim bushara cewa zai samu ɗa. Kuma in suka ma Annabi Ibrahim bushara ya samu ɗa, to zai samu ɗa, kuma bayan ɗan ma zai ƙara samun jika, ya ga ɗa ya ga jika. To sai kuma su wuce wajen ƙaumi Luɗin su halaka su. Walamma ja'a rusuluna Ibrahim wal bushiri, yayin da manzannin mu suka zo ma Annabi Ibrahim da albishir, bai Ishaqa wa Yaquba ba'dahu, da Ishaqa da Yaquba bayansa, qalu sai suka ce, ya ce to yanzu na ga kun taho da yawa, wannan albishir ɗin kawai za a yi mani, in dai albishir ne a ce zan samu ɗa sai an wogayya haka da yawa, an taho mutane da yawa. Yace a'a, ai in za mu wuce wurin ƙaumin Luɗin ne za mu halaka su. Shi abin da yasa Allah ya aiki wa'annan manzanni su je wajen ƙaumin Luɗin, saboda wata azaba za a yi musu wadda ba a taɓa yi ma wata halitta irin ta ba. To shi ko Allah so yake nuna adalci. Shi Allah shi ya fi kowa adalci. Allah bai yanke ma hukuncin zalunci sai ya tsaye da shaidu. To sai aka aiki mala'ikun nan su je su gano abin da mutanen nan ke aikatawa. In suka gani, to kada Allah ya yi wannan azaba gare su, har su mala'ikun da za su gani su ce kai wannan abin ya yi isa. To sai aka aiki mala'ika Jibrilu Da mala'iku da yawa su je wajen ƙaumin Luɗin. Su mutanen ƙaumin Luɗin ɗin da suka ga sun zo, sai suka, to kuma sai Allah ya sa masu sifa ta samari kyawawa. Dama shi Annabi Luɗu da ya yi baƙi sai su taho wurin shi, su taho wurin su suna neman, dama shi baƙo in ya zo gidan mutumin kirki yake nema ya sauka. Har yanzu haka da kaga ana aka ga baƙo ba inda sai ta gidan wane, ta gidan malam wane, ko gidan shehu wane, ko gidan liman suke saukar da baƙi. Sai a je a ce Allah, to dama duk inda kaga ana saukar da baƙi to sai gidan mutanen kirki. In baƙo baƙi kuma hanya su hanya ce. To da wannan baƙi suka zo gidan Annabi Ludu, Annabi Ludu shi Annabi Ibrahim, Shehu na cewa Allah ya tajalli biyu. Annabi Ibrahim sun je mai da tajalli na jamala. Jamala shine sun mai bishara da ɗa. Shi kuma Annabi Nuhu sun mai tajalli na jalala. Tajallin da na jalala shi bai so ya ga bako ya zo gidan shi. Da bako ya zo gidan shi to hankali ya tashi. Sai ya ji bai ji daɗi ba. Bako ya zo hankalin shi aka ce walan ma ja Rasulullah ludan si abihim ko sai ya bakin ciki da zo wasu. Maimakon kai farin ciki da zo bako si sai ya bakin ciki da zo wasu. Wa baqa bihin zar'a ya kuntata zuciya shi ta kuntata. Ya ce kai ya Ludu inna rasul rabbika. Da suka zo shi Annabi Ludu ya sa su cikin gida, su baki sun tattaru bakin ƙofa a buɗe su shigo ga baki nan kowa ya kama nashi. Sai Annabi Ludu ya sa baki cikin gida, su kuma suna bakin ƙofa, ya kulle gida yana ta daga da su, dan Allah ka ku kunyata ni, dan Allah baki na ne, baki na ne suka zo, ya za a ci mani mutunci, haba haba, la tuhzuni fi qaumi, kada ku kunyata ni cikin mutane na, alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ban samu wani mutum shiryayye cikin ku, ka gane ku? Su Jibrilu suna ciki suna jiran mai gida ya zo ma a gaisa. A shi mai gida yana can yadda ta fama da baki, baki na son a balle kyaure su shigo. Sai suka zo suka kira shi, ya Ludu inna rusul rabbika lan yasilu ilaika, kai kutar da kanka, buɗe su shigo mara, ka gane ku, buɗe masu shigo, mu manzannin Allah ne. Suka aka buɗe suka shigo, suna zowa sai mala'ika Jibril ya shafi fuskar ɗaya daga cikin su kawai, sai abin ya saryani, duk sai suka idan su ya rufe baki ɗaya. Wai ba idan ya zan bai gani ba, sai idan ya zan ba idan ma kaman ma Allah bai halicci idan ba. Suka hita suna ta kai mu bangaye karo, suka tafi suka ce ai Ludu yayi wasu baki, bakin kuma ƴan dabo. Mu duk sun suka tafi kawai kowa sai tafi lan yasilu fasal bi ya ce mu zuwa muka dama shi Allah ya aiko su dan su gani su da yawa, su ga irin aikin da wa'annan mutane ke aikatawa. To in suka je suka ga irin azabar da za a yi masu, to shikenan. To shine sai ya suka tafi. Bayan sun tafi sai da asuba aka ce dama mun zo mu gaya ma ne, kai sauri maza ka fita kai da duk mutanen ka wanda suka yi imani da kai da 'ya'yanka, ku fita ku bar garin nan tun da asuba. Da asuba azaba za ta zo musu. Ai, kai da iyalinka duka baki ɗaya, amma banda matarka wance. Matarka cikin matanka wance, to ita kakka hita da ita. Ka gane ku? Kan ma ka kai mata magana. Suka hita suka tai baki ɗaya, su sun tafi ta bi su. An ce da ta ji an sauko musu da azaba, take cewa qaumahu, kai mutanen magayacin azaba ta sai ita ma dukiya sako ya kashe ta. Saboda haka Allah ya ce muka halaka su. Qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mu masu halaka wannan alƙarya ne, inji ma'aikatan suka ce ma Annabi Ibrahim, qaryatu Ludin, inna ahlaha, kaga mutanen ta kanu zalimi da sun zan azzalimai ne, kafiri ne kafirai, ga bulwadi, ga kafirci, ga fashi. Qala inna fiha luda.
قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Shi Annabi Ibrahim ya ce masu inna fiha luda, cikin tahon nan garin da kuka ce za ku halaka garin akwai ɗan uwana Annabi Ludu. Shi Annabi Ludu musulmi ne, mutumin kirki ne. Inna fiha luda qalu nahnu, suka ce ai mu ne alamu mafi sani bi man fiha, da wanda ke cikin ta, lana najiyannahu, haƙiƙa za mu tseratar da shi wa ahlahu, da shi da iyalinsa, illa mar'atahu, sai dai matarsa kana min al-ghabirina, ta zan daga masu wanzuwa cikin azaba, albaqina fil azabi, masu wanzuwa cikin azaba. Da masu mata biyu ne wanda tarayya da mutanen kirki bata amfane su ba, da mata Annabi Lutu da mata Annabi Nuhu. Kana ta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma Falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila dahu lan nar ma'a dahilina. Haka suke ga su, amma su Allah ya hada su da kafirci, su suna kafirai amma mutanen suna mu'minai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba mata ko da ake cewa mata annabi Nuhu da mata Annabi Ludu sun zama suna ha'inta su, ha'incin fahana ta ma da aka ce fahana ta ha'incin ba na fasikanci ba ne. Yace ba taɓa samun matar wani annabi ta yi fasikanci ba akan kanta, a sai dai fasikanci akan addini ƙwarai da gaske. Qala inna fiha luda qalu nahnu a'lamu man fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kana min al-ghabirin. Walamma an ja'a rusulana
ولما أن جاء رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Walamma an ja'a rusulana lutan, yayin da manzanninmu suka zo wajen Annabi Ludu, shi abihim sai ya bakin ciki da zo wasu, hazina ya damu bisa babihim da zo wasu, shi bai abin da bai so kamar bako ya zo. Shi mutanen shi ba su da kunya, sai su zo, shi ba su jin kunya, shi ba su jin kunyar bakon, su koya ba su baki su yi fasikanci da su. Wa zaqa bihim zar'a, ƙirjin shi ya kuntata, sadaran ƙirjin shi ya kuntata, la'annahum, domin su baƙin nan sani sanil wujuhi, masu kyan fuska ne, fi surati adyafin, cikin surar baki. Fa khafa sai Annabi Ludu ya ji tsoron mutanensa kan shi.
فخاف عليهم قومه. فأعلموا أنهم رسل ربه.
Sai suka gaya mai suka ce su fa ba wani abin da zai faru, su fa manzannin Allah ne. Wa qalu, suka ce mai la tahab, kada ka ji tsoro, wala tahzan, kada ka damu, inna mana juka, mu masu tseratar da kai ne, bit tashdidi wa takhfifi, ka ce muna juka, ka ce kuma mun juka, masu tseratar da kai ne, wa a halaka da kai da iyalinka, illa mar'ataka, sai fa matarka kanat ta zama min ghabirina, daga halakakku, ita za ta halaka cikin su tunda tana cikin su ƙwarai da gaske. Inna munziluna.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Inna munziluna, haƙiƙa mu masu saukarwa ne, shi ma bi takhfifi wa tashdidi, ko ka ce munazziluna ko ka ce munziluna. Za mu saukar ala hadhihi alqaryati, a bisa ma'abuta wannan alƙarya wadda ake ce ma Shadum ko Shazum rijizan, za mu saukar musu da azaba min sama'i, daga sama, bil fi'li alladhi kanu yafsukuna, dan saboda wannan aiki da suke aikatawa na fasikanci, bisa babi fisqihim, saboda fasikancin da suke aikatawa za mu sauka musu da azaba. Walaqad tarakana.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Walaqad tarakana, haƙiƙa mun bar minha, mun bari minha daga gare ta ayatan, aya bayyinatan zahiratan mabayyana, hiya asar kharabiha, shine alamun cewa ƙasar ta halaka. Mun batta liqaumi yaqiluna, ga mutane waɗanda suke masu hankali, ya tadabbaruna. Ita ma tana nan alƙarya har yanzu, ana zuwa ana kai ma wurin ziyara, ana yin ana gani ruwan na nan, ruwa ne daidai alƙarya. Allah ya ce fajalna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mawdudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. To aka ɗauke ta, sai mala'ika ya je ɗauko ƙasai, bakin ƙasai aka yanko. Bayan an yanko sai aka ciccibo ta, an ce sai da mala'iku suka riƙa jin kukan karnukansu da zakarunsu suna kuka, sai aka kiho ta. Da an ce sadda aka ɗauko ta, ƙwarya bata kife ba, randa bata kife ba, mai bacci bai falka ba, bai ji wani alaman motsi ba, mana girgido ƙasai, sai da sannan sai aka kiho ta. Da aka kiho ta, haka suke kama mutum su ma, su kama shi da ƙarfin tsiya su kifa shi, su yi wannan fasikanci da shi. To su ma sai Allah ya musu wannan irin wannan yadda suke kifar da mutane, su ma haka Allah ya kifo su daga sama. Kuma sai aka masu ruwan bama bamai, ma'ana tsakoyi ne amma tare da wuta cikin tsakoyi. Kowane in ta je ta samai can ƙasa, sai ta samai mawdudin musawwamatan inda rabbik. Su an kai su cikin wuta ta jahannama, an ƙono tsakoyin dama da aka ƙono su, to kuma sai aka yi mata alama, kowane da lamba 1 da lamba 2 da 3, gashi nan dai kowane da shi an sa mai alamar cewa wannan tsakuwar ta wane ce, shi za ta je. Mare kuma ko mutum wani gari yake yana cikin su, To wannan tsakuwa sai ta tada shi ta jehe shi. Wai ba yan garin kawai aka yi mawa ba, ko da mutum ya je cin rani wani wuri, an ce akwai wanda ke cikin haramin Makka, yana cikin haramin Makka. To shi haramin Makka Allah ya riga alƙawalin cewa wuri ne wanda Allah ke aje ba a azaba wurin. To sai dutsen ya tabe shi, ya tabe shi, ya tabe shi, ya tabe shi, sai da ya hito daga garin Makka, sannan sai dutsen ya faɗo mashi ya halaka. To shine Allah ya ce ga ta nan ita mun bata aya. Mu mutanen Makka abin da sa ake cewa aya, duk sanda za su je Sham sai sun wuce wurin ƙwarai da gaske. To tun da su gani azaba ga wasu mutane da qaumu Salihu inda aka halakar da su, da qaumu Lutin, duk mutanen Makka in sun tafi sai sun, da mutanen Madaina, duk mutanen Makka suna ganin alamun kohonsu in sun je za su tafi ƙasar Sham sai sun gani. To wanda ya ga amma wani abu, ya ga kohon, ya ga saura, kuma ga tarihi yana ji an karanta mai cikin Alkur'ani, kuma shi kuma ya riƙa cewa shi ma mai haka in bai rashin hankali. Kai kaga amma wasu Hausa na ce gani ga wani ai ya isa tsoron Allah. Abinda aka yi ma wani, kai kuma ka ce kai ma wai kai ma ai ma, ai ba haka zaka ce ba. Sai kai ƙoƙari kai imani ka yadda. Liqaumin inna fi zalika, cewa cikin wannan minha ayatan bayyinatan, akwai aya wadda take fili, liqaumin yaqiluna, amma ga mutane masu hankali. Wanda ba su da hankali sai su ce azabar ta zo su ma su ai masu. To in ta zo labarin me zaka ba da? In mutum ya mutu kuma labarin me zai ba da? Ai magana ta riga ta kare ko? Mutum ya ce ai mai azaba, ai azaba to wace riba ka ci? Wala wa ila Madayana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Wa ila Madayana wa arsalna, mun aiko Shu'aiba, Annabi Shu'aibu, ila Madayana, zuwa mutanen Madayana. Faqala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ubudillaha, ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhir, ku kaunaci ranar lahira, ku tsorace ta, akwai ranar kiyama da za ta zo. A shauhu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wannan ranar, ho yawmal qiyamati, shirin ranar kiyama. Wala ta asau, kada ku tafi mufsidina, kuna masu banna, da asau da mufsid da fasadu da wannan da asau da mufsid duk banna ce filar cikin ƙasa. Wannan takidi ne li'amilaha ala min asa ƙasar musallasati afsada, ya banna. Fa kazzabuhu, sai suka karyata Annabi Shu'aibu. Fa hazatuhum rajafatu, sai wata irin tsawa zalzalatin shadidatu, wata raurawa mai ƙarfi ta kan masu. Fa asbahu, suka zama jasimina, suna tsugungunne, suna duddurkushe, fi darihim, cikin gidajensu, barikina, suna masu suna kwankwance ko tsugungunne, alar rukabi, a bisa goyawan shamayyiti sun mutu. Wa'ada da su kawai an magana su kenan, aya ɗaya kawai ta ishe su. Dama dai ana ba da kanun labarai, shi mutanen Annabi Shu'aibu an aiko su ne, su sun samu abinci, suna da au, amma sai suka tauye mudu, suna auful kaila, wala takunu minal mukhsirina, wazinu bil qisdasil mustaqima, wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, wala ta'saw fil ardi mufsidina. Su ma abin da aka aiko su kenan, su bar tauye mudu, su riƙa cika mutane mudun su. Shi Allah ya su duk wannan sai a dibi wata ɓanna da suke yi, sai a haɗa da ita bayan kafircin da suke yi. Su ma ga kafircin kuma ga tauye mudu. To sai Allah ya aiko Annabi Shu'aib ya masa gargaɗi, suka ƙi bari. To shine su ma Allah ya halaka su. A suratul Al-A'raf da ta jera abin sosai, ta yi bayani sosai dogo. Sannan kuma suratul Hudin ta zo ta yi, sannan suratul Shu'ara ita ma ta zo ta yi. An san duk an ji wannan bayanin can wurin, duk mutum da ya diba sai ya harara ya gano wannan abubuwan da suka aikata. Fa asbahu, suka zan jasimina, suna durƙushe, ala rakibina, a cikin gidajensu. Wa Adam.
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa ahlakana, mun halakar da Adan, Adawa, su ma Adawa, qaumu Hudin, su ma mun halaka su. Wa Samuda, su ma Samudawa an halaka su, qaumu Salihin, su ma an halaka su. Wa qad tabayyana lakum, hakika ya bayyana gare ku, hilakun, halakar da aka yi masu, min masakinin, daga gidajensu da kuke gani kullum kuna wuce gidajensu nan Hijir. Wala qad kazzaba ashabul Hijr al mursalina, in za a ta yi bisa hanyar wajen Tabuka ɗin nan, duk na wajen ƙasashen suke, wal Yaman, da wajen Yaman, duk kuna ganin su. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata masu wannan ayyukan da suke aikata mana da kufuri, Daga kafircin nan wal ma'asi da sabon Allah. Fasaddahu, shedan ya toshe su an sabili ga tafarkin gaskiya. Wa kanu sun zanko mustabsirina masu lura, zawal basairi ma'abuta lura wajen wata hanyar ba ta addini ba. Qur'ani na cewa ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum an lahirati ghafiluna. Kaga mutum mai basira wajen wani abu, amma wajen addini sai dambale. Ga abubuwa masu lura. Yanzu duk musulmin da ka sani, duk mutumin da ka sani ya san addini gaskiya ne, ya san manzon Allah gaskiya ne, ya san Qur'ani gaskiya ne, kuma cikin firƙoƙin nan na addini duk ya san firƙa jama'ar da ke bisa gaskiya, amma dai saboda son zuciya sai a ƙibi. Duk an sani. Saboda haka mutum yana da lura, ya san gaskiya, amma kuma saboda wani dalili nashi, ko abokai, ko siyasa, ko zancen 'yan ƙasa, ko kai ya bi wannan abin a ce mai kaza, sai ya ƙibi saboda wai kawai dan saboda ya faranta ma wani rai. Duk wanda ka sani yanzu ya san addinin musulunci shine addinin kirki, shine addinin gaskiya. To amma wai in ya bi shi, to ya bar wasu abubuwa nashi, ko ya bar wani kabila nashi, ko ya bar wani abu nashi. A mutum ya bi wannan zancen dangi da zancen wasu abokai da zancen nan duniya kawai suke amfani. In an je lahira sai gaskiya ke amfani ƙwarai da gaske. Wa kanu mustabsirin, sun zama abuta lura, suna da ganewa cikin komi, amma wajen addini sun bi sun dambale, sun ki yadda da gaskiya ga tana bayyana wurin su. Wa qaruna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
A wani littafi ne ke ta faɗinin bidin yahu basirin naƙid ko wai mutum ma'abocin lura cikin sha'anin duniyar shi, ga basira, ga shi yana iya kallon komai ya tsaya gane na kirki, amma wajen addinin shi ya zama wawa. Sai bi wawaye da mutanen banza wajen sha'anin addini, amma wajen duniya duk abin da ka zo mai da shi kar yake. Saboda haka su ake yadda ka waye cikin sha'anin addini duniya, shi ma wajen addini ka tsaya mana basira ka taima amfani. Wa qaruna, sana qaruna shi ma mun halaka shi, mun yi magana shi shekaran jiya. Wa fir'auna, shi ma fir'auna duk da basira shi da wayan shi na duniya Allah ya halaka shi. Wa hamana, da hamana wazirin shi, shi ma akwai basira, akwai lura hamana, amma duk da basira shi da lura shi bata gano mai cewa Annabi Musa gaskiya ba ne, ko kuma ta gano mai amma girman kai ya hana ya bi. Wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati, hakika Musa ya zo masa da hujjoji mabayyana, al hujjajiz zahira, hujjoji mabayyana, fastakabaru, sai suka yi girman kai filardi cikin ƙasa, wa ma kanu sabiqina, ba su zama masu kuce mana ba, fa'itina azabana, ba su zama masu kuce ma azaban mu ba. Shi Allah bai gaugawa, wanda ke gaugawa wanda ke ganin za a kuce mashi, amma shi Allah duk inda ka shiga wurin sa kake, gaban sa kake, yana jinkiri, in yi ma jinkiri ko ka tuba ko kuma ba kuce mai za ka yi ba. Inna rabbaka labil mirsad, Allah na nan yana dakon ka, sai mutum lokacin sa yayi ya zo sai ya same shi. Fa kullum.
وكلا أخذنا بذنبه ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
A da yake ta fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqina, Allah ya ce fa kullum kowane daga cikin su wannan min mazkurina da wanda muka ambata ɗin nan a hazna mun kama shi bi zambihi da laifinsa da zunubinsa. Daga cikin su fa minhum, akwai da cikin su manarsalana alaihi hasiba, wanda muka sauka mai da tsakkuyoyi, shine riha asifat, iska mai guguwa, fiha hasba'u, cikin shi akwai tsakkuyoyi wanda suka jehe su, ka kuma ludin, kamar mutanen Annabi Ludu, bayan an jirkice su kuma sai aka turo masu tsakuyoyi suka jefe su. Wa minhum man hazathu sayha, akwai daga cikin wa'anda aka halaka wanda tsawa ta kan masa, kasamuda, kamar samudawa, Jibrilu ya masa ihu duk suka mutu baki ɗaya. Ihu ɗaya ta Jibrilu, kuwa ɗaya kawai da ta sa suka halaka. Wa minhum man hasabna bihi al, akwai daga cikin su wanda muka kiska ƙasa ya shige ciki kamar ƙaruna. Annabi Musa ya mai addu'a ya fada cikin ƙasa, har yanzu yana can yana shiga cikinta. Wa minhum man garaqana, akwai daga cikin su wanda muka nutsar da shi cikin ruwa, ka qaumi nuhin, kamar annabi qaumi mutanen annabi Nuhu, Allah ya aiko masa da ruwa, Suka shiga cikin ruwan tufana, shi annabi Nuhu ya tsira cikin jirgi shi da mutanensa. Wa fir'auna, da fir'auna, shi ma fir'auna cikin ruwa ya tafi ya halaka, kamar da aka gaya mana cikin suratul shu'ara'i da cikin suratul Yunusa. Can ya tafi, Annabi Musa ya buɗe ruwa ya shiga, shi kuma Annabi Musa Allah ya ce mai ya shiga, shi ko bai taki komai ba, kawai sai ya faɗa. Da ya faɗa ruwa ya game da shi. Allah ce fan falaka fakana fil firkin kadori wa zalamna samma la hadid wa anjayna Musa ma huwa jama'in summa karakana ba'd al-baqin. Fir'auna ya tafi ya fada cikin ruwa ya halaka. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah fa bai wannan abu ba dan ya zalunce su ba, ya zalunce su ba ne. Fa yu'azzibahum, ya masu azaba bi gairi zambin, ba tare da zunubi ba. Walakin kanu anfusahum yazlimuna, amma su ne suka zalunci kawunan su birtika bi zambi, suka haihaye ma wannan zunubi. Su ma ke cewa in an ce azaba za ta zo, su riƙa cewa ta zo mana, me hana ta zuwa? Su ke galaci ma suna cewa azaba ta zo. Allah ya ce ba shi ya zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Tun da aka ce kakkai kaza, ka ce kai, ka ce sai kai, azaba za ta zo, ka ce ta zo, kuma aka ba mutum lokaci ba ta zo ba, aka yi ta lallashin shi, sai daga baya azaba ta zo, kaga ba a zalunce shi ba. Da yake cewa wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimuna, ay yu'amilahum mu'amalata malikin zalim fi ra'iyatihi. Allah bai masu mu'amala ba ta sarki mamallaki azzalimi a cikin talakawansa.
وعلى فرض لو عذبهم بغير ذنب.
Shin kaddara ma da ya masu zunubin, ya masu azaban ma ba tare da sun yi laifin ba, kawai ya kama su ya sa wuta ba tare da wani abu ba.
لا يكون ظالما.
Ai bai zama azzalimi.
لأنه الخالق المتصرف في ملكه.
Domin shi ne mahalicci mai yadda yake so da bayan shi.
على ما يريد.
A bisa wanda yake yadda yake so. Dan mutum ya kama kajinsa ya yanka ya soya an gasa, sai a ce mai ya yi laifi? Ba bai laifi ba, kajin shi ne. To dan Allah ya kama sai masa azaba, ai kayan shi ne ko? In Allah ya ce daidai ce kai ka ce ai da kayan ka, in ka wani gida kai mai kyau sai ka ce a roshe, to dan ka sai a ce wannan gidan ka zalunce shi, ai kuɗin ka ne, kai ka so kai ka rosa ko?
نعم.
Ai kayan ka ne. Abin da ke zalunci kai tasarrufi cikin abin da ba naka ba.
نعم.
Amma kai abinka. Wanda ya halice su ya ce dama waɗannan dan aljanna Yesu, waɗannan dan wuta Yesu. Ƙwarai da gaske. Masalin ladina.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Masalin ladina tahazu min dunillahi awliya'a, misalin waɗannan da suka riƙi gumaka suka maida su iyayen giji, min dunillahi suka kyala Allah, asnaman gumaka, yarjuna nafa'aha, suna ƙauna amfaninta, kama salil ankabuti, ka ce kwatancin gizo-gizo, ita hazar baita, da ta riƙi gida. Duk gida ana yin shi ne saboda a shiga, ya kare ma mutum sanyi, ko ya kare mutum ɗari, ko ya kare mutum iska, ko ya kare mutum ruwa. To shi ko gidan gizo-gizo, sai a yi gidan, sai a zo daga bayan gidan sai a tsaya. Kaga gidan bai amfani ba ko? To haka yadda waɗanda suka ɗauki wani abu suka maida shi Allah, suka ce suna sa wani, kamar dai gidan gizo-gizo, gizo-gizo sai ya gida kuma sai ya dawo bayan gidan ya kwance. Gare ku ba amfani. Ita hazabaitan da ta riki gida, wa inna awhana buyuti, kaga mafi raunin gidaje, da baitul Ankabut, gidan gizo-gizo, la ya dafa anhu anha harra, gidan bai ije mai zafi, wala bardan wala sanyi. Kazalikal asnam, to haka gumaka suke, la tanfa'u abidiha, ba ta amfanin masu bauta mata. Law kanu ya'lamuna zalika, da su wa'anda suke bauta ma gumaka sun san wannan, ma abadu hada ba su an faɗa su bauta mata ba. In ana bauta ma gunki, shi kuma in gobara ta kama, yadda kake ceton kanka kana hiddo kare kitan kayan, haka zaka hiddo shi shi ma, ko kai ya ƙone ko. To shi Allah in gobara ta taso shi ake kira Allah ka kauda, Allah ka kauda, ya kauda ko. Amma shi wannan shi sai kai zaka ɗauke shi ka kauda, kai zaka yi mai wuri, in ka ajiye shi komi ya faru sai ka ɗauke shi. Wannan ai Allah shi ke amfanin halitta, ba gunki ke amfanin halitta ba. Saboda haka wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamuna, ai mahi raunin gida gidan gizo-gizo, da sun zan sun san haka da ba su bauta masa ba. Da yake cewa masalil ladina tahzu min dunillahi awliya'a kama salil Ankabut tahzal baita wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamuna. Da Yake cewa yarjuna nafa'a, suna bauta ma gunki amma suna ƙaunar bautar shi, suna ƙaunar amfaninsa. Haza.
هذا هو وجه الشبه.
Wannan shine fuskar misalin.
أي كمثل الذين اتخذوا من دون الله أصناما.
Kwatancin waɗanda suka riƙi gumaka suka maida shi iyayen giji.
يعبدونها.
Suna bauta mata.
في اعتمادهم عليها.
Cikin dogara kanta.
ورجائهم نفعا.
Da amfanin da ƙaunar da amfanin da ƙaunarsu amfaninta.
كمثل العنكبوت.
Ka ce kwatancin gizo-gizo.
اتخاذها بيتا.
Cikin riƙon gizo-gizo ɗaki.
لا يغني عنها في حر ولا برد.
Gizo-gizo gidan shi bai mashi amfani cikin sanyi, cikin zafi ko cikin sanyi.
ولا مطر.
Gidan shi bai mai amfani in ana ruwa.
ولا أذى.
Bai hana shi a kama shi. Ga gidan amma bai sa a shiga a kulle, wani abu ya hana a taba shi.
وحمل المفسر أولياء على الأصنام.
Da Allah ya ce ka masalin ladina tahazu min dunillahi awliya'a, kwatancin waɗanda suka ɗauki masoyansu, sai ce sai mafassiru ya ce asnamun gumaka. Mukhrij.
مخرج للأولياء.
Yana fitarwa ne ga waliyai.
بمعنى المتولين في تنزل الرحمات.
Min ana da ma'anan nan ta almutawallina, wa'anda ake jibinta, wa'anda Allah ya jibinta fi hidimati, fi hidimati rabbi.
نعم.
Cikin hidimar ubangijinsu.
فإن اتخاذهم.
Domin su waliyai daban, waliyai masoya Allah, wanda su maƙiya waliyan da an ce waliyai sai ce to kaji Allah ya ce wanda ya riƙe waliyai yana bauta masa. Ai su ba bauta masa ake ba. Duk wanda ka san ya riƙe waliyi to ba bauta mai yake ba, a'a, hanya shi yake bi. Ai duk kowa dama da auliya'ullahi da auliya'ush shaitani. Eh, dan Taymiyya ma har littafi da auliya'ullahi da auliya'ush shaitani ko da waliyan Allah da waliyan shaitan. To saboda haka a wannan ana riƙon su ne a aiki da su, a nemi albarkar su. Yadda waliyan biyu ne, akwai auliya'ullahi, akwai auliya'ud duniya. Su waliyan Allah ka bi rahamar su ta lahira, kai ta'alliki da su. Su kuma waliyan duniya kai ta'alliki da su, ka je ka nemi fadanci wurin su, su baka kwangila, su baka makami, su baka abubuwan duniya ko. To wannan an yadda a yi, ka jibinci waliyin duniya, amma ba yadda ka jibinci waliyin lahira ba, sai ce bauta masa kake. In dai wannan bauta masa ake, to wancan ma bauta masa ake kenan ko, tunda ya dai soyayya ce da hidima ko. Yanzu in kan mutum ya tsaya takara, kai tai mai hidima, kai ne kuɗin shi, kai ne bashi mota, kai ne menene, kai tai mai ba abin da kake so. In ya samu abin da yake so, ya baka abin da yake ya dan ciran ma kai ma ko. To saboda haka shi ma wannan shi ya samu abin da yake so, Allah ya jibe shi, yana ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah zalika huwa al-fawzul azim. To saboda haka wannan ya hidda bayan Allah waliyai wanda Allah ke son su. Wannan dan ka riƙe su, ka yi koyi da su, ka yi musu hidima, ka nemi albarkar su, wannan ba kafirci ba ne, a'a, neman albarka ne.
فإن اتخاذهم بمعنى التبرك بهم.
Domin riƙon waliyai da neman albarka da su.
والالتجاء لهم.
Da fakewa wajensu.
والتعلق بأزيالهم.
Da rataya da gezarsu.
مأمور به.
Ai abun horo ne da shi.
وهم أسباب آتية.
Su dalilai ne na al'ada, yadda ake riƙon wa'ancan a samu abu ga al'adance, su ma haka ake samu, ba su ke da abun ba.
تنزل الرحمات.
Rahama Allah na sabka wurinsu.
والبركات.
Da albarkoki wajensu.
لا بهم.
A'a, ba su ke da albarka ba, ba su ke da rahama ba, Allah ke da ita, amma wurinsu take sauka.
خلافا لمن جهل.
Saɓani ga wanda ya jahilci.
وعاند.
Ya kangare.
وزعم أن التبرك بهم شرك.
Wai ya ce neman albarka da su shirka ne. A to in dai neman albarka da su shirka ne, to abin neman albarka da waliyan gwamnati ma, da waliyai masu kuɗi, a zuwa ana neman albarkar su, shi ma shirka ce.
نعم.
In wancan shirka ce, to wannan ma shirka ne.
نعم.
Kwarai da gaske. To saboda haka ba yiwa Allah ya wannan ayi wannan ko a ce ba kyau. Shi wannan da yake kowa gani yake, wannan ko sai an je sannan Allah zai ba da. To saboda haka kowa wanda duka allaka da shi, wannan abin sai ya jaza, har ma ba wai waliyan ba, har ma in ka tafi wajen littattafan masu irin wa'annan, ka ga maganganun da suke masu zuwa suna ziyara wajen manzon Allah, Za ka ga wasu ma na cewa, sai ka ga ana cewa in ka je Madina ma ko baka ziyarci annabi ba komi. Kwarai da gaske. Ah, ya za a ce ko ba ƙarshe manzon Allah ba komi? Annabin da ya zo ma da Qur'ani, ya zo ma da hadisi, ya zo ma da sunna, ya zo ma da komi, amma ka je gidan shi ma ka ce ko baka je ba komi. Ka je ɗakin Allah, ka je wurin da Allah, kuma duk wurin wuraren albarkacin wa ka san su ne. Shi manzon Allah bai cin shi ka san ma ɗakin Allah bai shi wannan na cewa bihi arafatun wal hadim wa zamzam. Duk albarkacin Allah baka san ɗakin Ka'aba, in bai ce wurin na da daraja ba, kai ina zaka samu daraja? Saboda haka lalle ne hawal hibbi Ibrahim kad za a za'ira ko yake cewa gashi nan shi Shehu ya zo, wanda duk ya zo ya ce shi wurin wani ya zo wurin annabi ba, to a gaya mai ni dai wurin manzon Allah na zo. Kwarai da gaske. Saboda haka ai masallacin lahul masjid menene fadaha mashidu ko annabi ai shi ya gina masallacin ko masallacin da kake da kai masallaci zaka tafi, to ya gina masallacin, inda bai gina ba kai ka je wurin masallacin, ai sai da ya gina sannan zaka tafi wurin shi, ka ƙyale shi ka tafi wajen masallacin shi. To saboda haka shi manzon Allah wurin shi ake zuwa, kuma dan ka ziyarci bayan Allah, to ka ziyarce su, to ba wani abin da zaka samu sai rahama. Ita ziyara tana da amfani ga rayayye da matacce, wanda aka ziyara ana raye raye a samu albarka, wanda aka ziyarce shi ma aka yi addu'a wajensa, in dai ba wani abin da aka yi ba, aka yi wani abin da ya saba ma al'ada ba, to an samu alkhairi ƙwarai da gaske. Ko cewa aka yi albarkacin sa Allah yayi lafiya launi, Allah na yi albarkacin kowa ake roƙo albarkacin sa, inda yana da albarkai. Mu je.
نعم.
Da ya ce kama salal ankabuti, ka ce kwatancin gizo gizo, huwa hayawan, shi gizo gizo wani dabba ne ma'arufin abin sani. Lahu samaniyata arjilin, yana da kafa takwas, wasu tata ayani, yana da ido shida. Yuqalu lahu innahu aqnaqul hayawanati, ana cewa cikin dabbobi duk ya su gode Allah. Da yake ya kuma yana da gode Allah, to sai aka sa arzikin shi kuma mafi kwaɗayi cikin halitta Allah shine arzikin shi, wanda shi kowa kwaɗayi cikin halitta Allah, to shi kuma gizo gizo shine abincin shi. Shi ya fi kowa gode Allah, sai kuma aka sa wanda shi kowa kwaɗayi cikin halitta shine guda. Kawai sai ka ga ya zargo shi, tun kudan na kuka haka ga ya shiru. Shi kuda cikin halitta shi ya fi komi kwaɗayi, to shi kuma sai ya zama shine arzikin kuda da sauro. Wa inna awhanal buyuti, haƙiƙa mafi raunin gizo-gizo, raunin gidaje, labaitul ankabuti, gidan gizo-gizo. Kazalika al-asnamu la tanfa'u abidiha, faman iltaja'a li ghayri llahi, wanda duk ya fake ga wani Allah, fala yanfa'uhu shay'un, wani abu bai amfane shi. Wa man iltaja'a lillahi, wanda ko duk ya fake wurin Allah, wa qahu, Allah zai kiyaye shi
وقاه بغير سبب
ko da ba dalili.
وبسبب بعيد.
Ko kuma Allah ya kiyaye shi in dai ka fake wurin Allah ko ba dalili sai Allah kiyaye ka, ya kare ka. In kuma ka fake wurin Allah ko ba dalilin komi sai kare ka, ko ya kare ka da ɗan wani abu ɗan ƙarami sai sa wani abu bai same ka ba. Wa min huna.
ومن هنا وقاية رسول الله صلى الله عليه وسلم من الكفار.
Daidai nan ne. Irin kiyaye wadda Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kafirai.
حين نزل الغار.
Yayin da ya sauka kogon kogo.
بالعنكبوت.
Wadda gizo-gizo.
وبيت الحمام.
Da ƙwan kurciya.
مع كونهما أضعف الأشياء.
Tare da zamowar ƙwan kurciya da gizo-gizo su ne mahi raunin abubuwa. Shi dai ƙwan yanzu da ka taɓa shi sai ya mutu, in baka mai riƙon kirki ba. Shi kuma gizo-gizo ya nashi da ka ɗan taɓa sai ta yani. Manzo Allah sallallahu da ya zo shi da Sayyidina Abubakar suka shiga cikin wannan kogo inda suka ɗan ɓadda sau kamar yadda muka yi bayani can baya, suka shiga nan kamar kwana 2 ko 3, wasu na cewa kwana ma 7 suka shiga nan. To sai aka biyo sawunsu sai ya ƙare wajen kogon. Su masu bin suka zo wurin kogo suka ce ai ba su nan. Aka yi wajen kwana nawa nan ana ta didima, a kira ɗan diba ya ce suna nan. Ce to in suna nan ta ina za su shiga? Ka gane ku? Ga ƙafafunsu, sai na Abubakar da manzo Allah suna ganin ƙafafunsu suna tsaitsai, amma Allah ya hana a duka a shiga cikin kogon a gano a ga ƴan suna nan. Eh, suka ce sai wani ya ce wannan da sun shiga wannan kwankurce da wannan, ai kun ga ma kogon kurciya ta kwai ciki. Eh, kun ga ma yanar gizo gizo, ai da an shiga wanda ya shiga ai wajen shiga ma ya tura yanar gizo gizon ai. Ka gane ku? To sai yanar gizo ta kare manzon Allah. An ce suka yi, aka yi ta rigima nan wurin, aka yi ta rigima. Sai da Abubakar ta ce ma Manzon Allah, ya Rasulullahi, mutanen maganin mu za su ce la tahzan inna Allah ma'ana. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Yace su gama abin da suke ba su shiga, ba su ganin mu, Allah na tare da mu. Ƙwarai da gaske. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Fa anzala Allah sakinatahu ala rasulihi ko alaihi ko. To saboda haka Allah sauka da wata irin nutsuwa, shi manzo Allah san ba yadda za a yi a gansu. Shi kuma sai na Abubakar ya ce dama ya ce manzo Allah ce ba su ba, Allah na tare da mu. Saboda haka suka gama abin da suke suka tafi. Shi yasa mabusi yake ce masu zannul hamama wa zannul ankabuti ala khairil halaiki ko khairil bariyati lan tasil wa lan tahumi wa qayatil lahi a ganin an mudha'afatan min ad-duru'i wa an alim min al-adimi. Yace sun zaci ban kurciya, sun zaci yana gizo gizo, wai suka ce ita ta kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, wa qayatil lahi ce, kiyayewa Allah a ganin ita ce mahi wadatarwa an mudha'afatan min ad-duru'i, daga sa sulkuna, ba sulke ɗaya ba, ka sa sulke kala kala ma, to ko ka shiga mota mai sulke, to duk kiyayewa Allah ta yi wannan. Wa an alim ita ce mahi karewa daga maɗaukaki min al'adami, daga bangon duci, kai bango dogo ka sa waya, to duk wakayatin lahi ta wuce wannan ƙwarai da gaske. Saboda haka kowa ya nemi kiyayewa da Allah, da fatan Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu daga duk sharri masharri, kuma Allah ya ba mu albarkar manzon Allah, kuma Allah ya ba mu albarkacin dukkan mutanen kirki, musamman ɗan uwanmu da muke tafiya tare da su. Muna fatan a bi albarka bayan Allah, tana da albarka ƙwarai da gaske. In har mutum ya ce zai bi albarka waliyai, to waliyan akwai biyu, na zahiri da na baɗi. To har na zahirin ma ban neman albarkar su, duk sai a gane da gaske yake tauhidi shi ya cika kenan. Allah taimake mu, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullahi wa ala alihi wasallam.